Kai wallahi wannan ɗariƙar Tijjaniya ta cuci mutane wallahi. Wallahi mun sha faɗa ana ganin kamar wata tsokana ce. Wallahi muna kira jama'a ku ji tsoron Allah ku bar Tijjaniyan nan. Duk alherin da ke cikinta in akwai, to akwai shi a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ku iya rayuwa, za ku iya musulunci ba ita. Irin yadda aka yi musulunci kafin a haifi Shehu Tijjani. Bai kamata ya zo ya ɓata mana musulunci ba. Bai kamata ba. Kuma a zo a bar manzan Allah a kama shi, an san halaka, gashi nan ya zo, wannan ya zo ya ce shi ne wakilinsa, wannan ma wakilinsa, haka za a yi ta yi, a koma bautar mutane. Allah kyauta. Wallahi a ji tsoron Allah, a koma gun Allah, a bauta wa Allah, a bar Shehu Tijjani, a bar Ibrahim Inyas, a bar Gibrima. Shine wannan mai kabarin ko sunansa Gibrima, mutumin Guru ne. Kan kaburukansu ake bauta. Kowa dai a cikinku ya ga abin da ake ta yadawa daga yau kwana biyu a social media na wani ko wasu mutane da suka tsaya a kan kabarin wani da ake zaton shehi ne daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, ana kiransa, ana kawo ƙarar halin da al'umma take ciki. Wannan lamari kowa sani, mun sha bayani a kansa da sharrin da ke ciki. Mutane yanzu da suka ga wannan ne wai suke ta mamaki, ake ta yadawa, wai dama abin haka yake. Dama yana faɗa ne, wasu suna ganin kamar ƙarya ake waɗannan mutane. Shirka ƙuru-ƙuru da Allah, a haɗa Allah da wani, a bar haƙƙin Allah ko a ɗauki haƙƙin Allah a baiwa wani ɗan adam wanda kowa san ba shi da ikon yin wannan abin. Tsadar rayuwa da fetur ya hana zumunci, ko ya yi waye ya yi waye. Na haka hadda bayanin falala da shi mai kabarin ya saba yi, wai kun saba yi mana. Matuƙar dai abin da za a faɗa cewa mutum ya bar Allah ya koma bautar ɗan adam, wannan ba magana ce ta wani saɓani tsakanin wasu ƙungiyoyin musulmi kamar yadda wasu suke ɗauka ba. Wannan magana ce ta barin musulunci gaba ɗaya. Wajibin wannan mutumi ya tuba, ya bar wannan harka. In ya mutu akan wannan, ya mutu ba musulmi ba, babu tantama akan wannan abu. Wannan shine abin da annabawan Allah suka ɗauki lokaci, ba zan ce su ɓata lokaci ba, suka ɗauki lokaci Allah ya aiko su su yaƙi wannan abu. Ayoyi ga sunan da yawa a cikin Alƙur'ani da har Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ana tsoratar da shi, kada ya kaza, kada ya kaza. Mun sha faɗan waɗannan da abubuwa a cikin darussa, kowa san waɗannan ayoyi. Kuma Allah maɗauki ya tsoratar, ya faɗa cewa waɗannan da suke cikin ƙaburka in an kira su ma ba sa ji, inda sun ji ma ba za su iya ba. Ko zalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi mene la yamliku ma yamlikuna min qitmir, ma yamlikuna min qitmir. Allah Maɗaukaki shine ake siffanta muku bayan dama a suratu Fatir ne ko? Yawwa, bayan ya ce yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma, sai sai me dhalikumullahu rabbukum. Wannan shine Allah rabbukum, Ubangijinku, abin bautarku kuma, lahul mulku, mulki da sarauta da iko da mallaka da tasarrufi nasa ne. Sai ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira ba shi ba, ma yamlikuna min qitmir, ba su mallaki ɗan wannan lifaf da ya zagaye ƙwallon dabino ba. In ka buɗe dabino, ai akwai wani ɗan farin abu da ya zagaye ƙwallon, to ne shi ake ce ma qitmir. Akwai kuma ɗan wani ɗigo a bayan ƙwallon, wannan shi ake ce ma annaqir. To wannan abun ko gwargwadon haka ba su mallaka ba. Mun ga sai aka ɗauko abin da a jikin dabinan ba shi ake ci ba, Ko? In kana amfani ma da ƙwallon, shi annaqir an ambace shi dan a nuna hajim, ƙarancin hajimi, wato wajen size ɗan ƙanƙani ba su mallaka ba. Shi kuma wannan wajen amfani, shi lifaf ɗin, kun ga ba shi da wani amfani, ba a wani abu, shi ba a sake dasa shi, ballantana wani dabinon ya fito. To kowannan abin da ba shi da amfani, waɗannan da suke cikin kabari ba su mallaka ba. Wa ke faɗin wannan zancen? Allah. Haka mutum ya ɓata lokacinsa ya je gun wani wai yana roƙon a zo a sassauta rayuwa. Kaga wannan gaba ɗaya bai san addinin musulunci ba, bai san addinin musulunci ba. Kuma wannan shine abin da kullum muke faɗi. Sannan Allah maɗauki ce walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, sai ce me? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. To ku ji, in kun kira su, ya shehuwa ne, kai mana kaza, kai mana kaza, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji ba. Don me? Sun mutu. A rayuwa ta duniya ba sa cikinta. Suna cikin wace rayuwa? Rayuwar barzakhu. Rayuwar barzakhu kuma daban take da ta duniya. Ba sa ji, in ji Allah. Duk wata riwaya da za a kawo maka, ai wani wani yana ji, wani yana ji, wani yana ji, wannan magana ta Allah ce, ta take duk wata magana da ambata. Akwai hadithan manzo Allah sallallahu da ya ambaci mutum an binne shi yana jin qara'ani alihim, ko yana jin takun kafafun takalman su, iya wannan ya ambata. Ba ce aka yana jin bukukuwan da ake a garin su, waye mutu a gidansa, kaza da kaza da duk ba wannan, babu wannan zance. Ballantana har a zo akan kabarinsa a faɗa, dama kun saba ku ne mana, to ku yi mana kaza. La haula wala quwwata illa billah. Ina rabon Allah. La yasma'u du'a'akum. To sai kuma ya ce walau sami'u, da sun ji ma, mastajabu lakum, ba za su amsa muku ba, saboda ba su da rai. Ma yamlikun wa ma yasma'un walau sami'u mastajabu. Nafa anhum as-sama' awwalan, nafa anhum at-tasarruf wal mulk, ya fara kore musu mallaka da ji da mallaka da tasarrufi, sannan kuma ya kore musu cewa suna ji, ya ce da za su jin ma mastajabu lakum. To dan Allah, wani rashin hankali da dabbanci zai kai mutum, Allah ya gaya maka in ka kira ba sa ji, in sun ji ba za su amsa maka ba, amma mutum ya koma kuma yana kiran waɗannan mutane. Kuma kiran dai da aka faɗa, kiran shi ake nufi. Mun dama kira ko du'a in an faɗa nau'i biyu ne, kullum ana faɗi, du'a'u ibada da kuma du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada ita ce ita ainihin ibadar da mutum zai yi, akwai addu'a a cikinta, fatan samun lada da ke ciki da sauransu. Du'a'u mas'ala kuma mutum ya ce ya Allah kai mana kaza, kai mana kaza. Amma saboda tsabar tsaurin ido waɗannan mutane, saboda ana halaka su, malaman su sai su zo su ce ai wannan ba shirka bace, tawassuli ne. Su mai da mutane marasa hankali, marasa ilimi. Tawassuli shine me? Tawassuli shine ka ce ya Allah dan wane kai mun kaza, ko shine na bid'an ma kenan, wanda bai halatta ba. Bid'a ce wannan, ba shirka ba, inda wanda aka roƙa Allah aka roƙa, amma sai aka ce dan wane. To nan bid'a ce saboda ba haka manzon Allah ya koyar ba, ko shi bai ce a roƙi Allah dan shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wannan abun ba. Maganan nan fa ta roƙo, ta addu'a, haƙƙin Allah ce shi kaɗai, kar a sa kowa a ciki. Wasu a raina wa mutane wayo sai a ce ai tawassuli ne. In an ce tawassuli shine ma'anarsa wannan, ce ya Allah kai mana kaza dan kaza. Tawassuli kuma na shari'a abinda aka sani shine a roƙi Allah da sunayensa da siffofinsa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Yawwa, ku roƙe shi biha, da su. Ya razzaqu rzuqna, ya fattahu iftah alaina, ya alimu allimna. Wannan shine tauhidi. Ka kira wani suna daga cikin sunayen Allah, ka roƙe shi da wannan sunan. Ya Allah, saboda kai ne kaza, kai mana kaza.
Ya Allah, ko ka roƙe shi da ayyukanka da imaninka. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا. أغني ربنا فاغفر لنا، فأن إن أنا يا ربي بسبب إيماننا، saboda sababin imaninmu ya Allah ka gafarta mana. Wannan shine ake nufi da tawassuli. Ma ka zo ka ce ya Allah ko ya wane, ka kira shi shehu kaza da kaza, kun saɓe mana. Me ya saɓe maka banda wahala da azaba? Bai ma san me yake ba, yana ce yana fama da kansa. Duk da wanda suke faɗa ɗin suna cewa yana cikin wakilai na Shehu Inyas, shi kuma Shehu Inyas yana cikin kai. Wallahi wannan ɗariƙar Tijjaniya ta cuci mutane wallahi. Wallahi mun sha faɗa, ana ganin kamar wata tsokana ce. Wallahi muna kira jama'a ku ji tsoron Allah, ku bar Tijjaniyan nan. Duk alherin da ke cikinta in akwai, to akwai shi a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ku iya rayuwa, za ku iya musulunci ba ita, irin yadda aka yi musulunci kafin a haifi Shehu Tijjani. Bai kamata ya zo ya bata mana musulunci ba, bai kamata ba. Kuma a zo a bar manzon Allah a kama shi, an san halaka gashi nan ya zo, wannan ya zo ya ce shi ne wakilinsa, wannan ma wakilinsa, haka za a yi ta yi, a koma bautar mutane. Allah kyauta. Wallahi a ji tsoron Allah, a koma gun Allah, a bauta wa Allah, a bar Shehu Tijjani, a bar Ibrahim Inyas, a bar Gibrima. Shine wannan mai kabarin ko sunansa Gibrima, mutumin guru ne, a kabarinsa ne aka yi wannan abubuwa ɗin. Da duk kowa ma, duk mutum ba kai ba shi a matsayin bauta. Alaƙar ka da shi ya koya ma addini, in malami ne yana da ilimi.